Ai rasuwan shehi ba na ɗaya 'ya'yan shi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasuwan shehi ba na 'ya'yan shi ba ne, ba na iyalan shi ba ne, ba na mutanen Bauchi ba ne, ba na musulmi ba ne ma kadai. Rasuwan shi na duk duniya ne. Saboda haka taziyan shi na kowa da kowa ne, ba na 'ya'yan shi ba ne ko na matan shi ko almajiran shi. Alhamdulillah, shi yayi lamarin shehi ba abu ne wanda ke buƙata a tallata shi ba ko a gaya wa duniya ba. Kowa ya san shi ko ina, kuma da wannan ɗin ne yasa na ce maka taziyar shi ba ta waɗansu mutane keɓantattu ba, ta kowa da kowa ne, har wanda ba musulmi ba sun san an musu rashi. Saboda haka kowa da wanda ya san shi, mu kuma da muke tare da shi kuma irin sanin da muka masa daban saboda kusa ce. Ya ma abin da muke so mu tabbatar wa duniya da gaba ɗaya, yanda kowa ya san shi a mutumin kirki, to yake haka yake a duk duniya, duk mutumin kirki ne. Duk inda aka san shi da gaskiya, da gaskiyan aka san shi. Duk inda aka san shi da rashin tsoro, da rashin tsoron aka san shi. Duk inda aka san shi da taimakon jama'a da nema masu marasa ƙarfi haƙƙinsu, duk wanda ya san shi da wannan halin haka ya san shi. Sai dai ba za a bi detail dalla dalla, ko wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma ya san shi ne kawai a fili a waje. Eh to, ai shi kullun zancen shi kenan. Yasa na ce maka shi rasuwan shi ba na musulmi ba ne kawai. Su kansu kiristocin sun san amfanin da yake musu wajen tabbatar da zaman lafiya. Kullun kira ke a zama lafiya, a zama lafiya, a zama lafiya. Ba kuma akwai wasiƙu da yawa da yake rubuta a shugabannin ƙasa, waɗansu ana buga ma a jarida. Zai gaya shugaban ƙasa abubuwan da ƙasa take fama na insecurity da shawarwari na gyara tattalin arziki da samun mutane aikin yi da kyautata wa 'yan sanda wa albashinsu. Duk wannan ya yi lokacin ya yi wa na Abacha wasiƙa, open letter a Daily Trust an buga. Kowa ya san shi da wannan ya san shi. To shi gudumawan shi na abin da ya zaman lafiya na duniya shine musulmi, wanda ba musulmi ba ya sani. Shi kuma musulmi ya san wannan kuma da abubuwa da yawa wanda shi ne ya san amfani da ya masa na yada musulunci da kare yancin musulmi da magana akan yawo musulmi. Duk abin da ya samu musulmi a ko ina ya same shi. Ba abin da za mu ce kawai ba iyalansa ne suka yi rashi ba, ba 'ya'yansa ba ne, duniya ce ta yi rashi. Shi ya huta, muna masa murna. Aikin da ya zo ya gama, ya gama aikin da ya zo yi. Muna masa murna ya je ya huta. Dama nan ba wajen hutun shi ba ne. Dama bai san hutu ba, bai san jin daɗi ba. Haka ya rayu gaba ɗaya rayuwar shi. Bai san hutu, bai san jin daɗi. Ko nan ba gidan hutawa ba ne, ya je inda zai huta insha Allah. Shekara 20 da suka wuce, babban wanmu da ya rasu a wannan masallacin kafin a rushe shi a gina wannan, yake ce mana shekara 20 yau saura kwana sati ɗaya ya cika shekara 20, yake ce mana ya ba wa shi wannan mu Dr. Hadi, Allah ya ji kanshi, ya ba shi wasici cewa idan ya rasu Sharif Saleh, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh shine zai masa sallah, shine zai masa sallah. To gashi kuma shi yanzu ya Hadin ya zo ya riga shi, bayan da ya bar masa wasici ga wanda zai masa sallah. To saboda haka wannan wasici shine muke riƙe da shi har yanzu, ya zama shine custodian na duk abin da ya shafi funeral din na shi. Shi sa ba wanda aka fara sanarwa, ba wanda ke da haƙƙi a sanar da shi fiye da shi. Kuma an sanar da shi, ya ce gobe bayan juma'a za a zo jana'iza, zai zo da kanshi, zai zo zai masa jana'iza kamar yadda shehin ya ba da wasiya. A rungumi haƙuri, a rungumi haƙuri. Eh, kuma a yi koyi da halin shehi, a yi koyi da halin shehi. Shehi da yanzu ba shi, saboda haka a yi koyi da halinsa, ayyukansa, tarbiyyar da ya mana, yadda ko ina muka je aka nuna ma ce lallai mu almajiransa ne ko mu 'ya'yansa ne. Shine abin da ke kira ga duk almajiran shi da 'ya'yan shi.